الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 21 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, lissafin Nasara 'yan mishan yau muna 10 ga watan 3 shekara ta 2026. Kamar yadda muka ba da sanarwa jiya cewa in Allah ya yarda gudunmuwa da kuke bayarwa ta marayu, yau za a fara isar da wannan gudunmuwa zuwa ga marayu. Hikima da ke ciki, bayan tallafin abinci da ake musu, ana musu tallafi na tufafi, wanda kuma ake targeting su samu ɗinka tufafin su saka ranar sallah. To kaga idan abu bai dan shiga hannunsu akan lokaci ba, to ba duka teloli ne za su tsaya su ga sun dan kammala musu kan lokaci ba. In ba ya sa ba sai a aje ɗinkin maraya a yi na mai iyaye. Kuma kamar kowace shekara, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Fadilatu Sheikh Imam a Dr. Abdullahi Bala Lau, da kansa yake zuwa domin ƙaddamar da wannan aiki. Wannan yasa ya rufe tafsirin sa na Ramadan ranar 19 ga wata, wanda yake gabatarwa tare da Alarama Nasiru Gwandu a garin Yola, Adamawa. Sannan jiya ya shigo ya halarci karatunmu na maraice. Ɗazu kuma da rana ya zo aka ƙaddamar da waɗannan marayu. Waɗanda suka zo a cikin ku sun ga abin tausayi.
Wannan babban rumfa sai da aka cika ta da marayu. Maraya ɗaya ɗaya, maraya 1,500 aka tara a ƙarƙashin wancan rumfa. Dukkan su iyayensu sun koma zuwa ga Allah, amma mu Allah ya ba mu. Ba da mun fi iyayensu gata ba, ba da mun fi iyayensu arziki ko ilimi ko wayo ko dabara ba, shi Allah da ya ga dama ya haka. A iyayensu akwai waɗanda sanda suke raye sun fi wasu daga cikin mu arziki, sun fi wasu daga cikin mu qualification, amma duk sun tafi kabari sun bar 'ya'yan. Allah ka tausaya wa 'ya'yanmu lokacin da za mu tafi kabari mu bar su. An zo da kayayyakin da za a tallafa wa marayu kuma an kaddamar. Sannan aikin da aka yi ne ana yi yau kenan. Kwamitin marayu ƙarƙashin shi mai girma Alhaji Abdullahi Abdulmalik Matawallen Digi, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara wa musu ƙarfin gwiwa. Kuma abin da suka yi mun gani kuma mun yaba. Addu'a da muke yi, Allah da suke saboda shi ya fi mu yabawa. Shugaban kwamitin marayu ya karanta cikakken rahoto na aiki da suka yi tun daga farkon wannan wata da ma aikin da suke tun kafin wannan wata ne, da inda aka kwana, da inda za a tashi, da inda aka nufa. Gudunmuwa da kuka bayar ta marayu wacce ake karɓa a cikin waɗannan kwanaki guda 20 da suka gabata, kun tara wa marayu gudunmuwa ta tsabar kuɗi naira 76,615,425. Wannan ita ce gudunmuwa da bayan Allah suka tara wa marayu a cikin waɗannan kwanaki guda 20 na Ramadan da suka gabata.
Sai an yi ƙoƙari.
Zan maimaita: naira 76,615,425. A cikin aiki da aka kaddamar a yau, kwamitin marayu ya kashe a cikin wannan kuɗi naira miliyan 66 da dubu 55. Ga kuma yadda suka kashe kuɗin, ga yadda Su wannan an kashe su murin, sai dai haɗu da su a wajen hisabi, amma ba nan duniya ba.
suka kashe kuɗi.
Kwamiti ta saya wa marayu shinkafa da za a raba musu, kuma 25 kg kg ake so a ba kowane maraya domin ya tallafa wa maraya zuwa kwanaki masu ɗan dama. Idan mace tana da marayu guda biyar, aka bata 25 kg buhu biyar, to daga nan har zuwa bayan babbar sallah ba za ka ji motsinta ba. Saboda haka kwamitin marayu ya siyo shinkafa 25 kg buhu 1,500 domin baiwa maraya 1,500. Kowane buhu ɗaya an sai shi akan kuɗi naira 25,000. Total shine miliyan 37 da naira 500,000. Wannan an musu one blow. Sannan kwamiti ta siya wa marayu tufafi, kuma na je da kaina da shugaba da babban alarama, ga muna zaune tare da shi, alarama Ahmad Ibrahim Suleiman, da DG da shugaban kwamitin marayu, mun duba irin zannuwa da kyallaye da aka siya wa marayu. Kwamiti ta yi ƙoƙari bisa abin da muka gani. Ko kai da kanka ka je kasuwa za ka siyo, to farashin za a ce farashin ya yi kyau. Da shi Alhaji Bambale, shugaban ƙungiya na FCT, duka muna tare da shi. To sun saya wa marayu abin nan shadda, kowane maraya an ba shi yadi 5 ba tare da la'akari da girmansa ba. Duk girmansa da yadi 5 ya ishe shi.
Idan kuma ƙarami ne, yadi 5 zai masa kala biyu. An samu ci gaba ko ba samu ci gaba? An samu ci gaba. Shi yasa bai la'akari da girmansa ko ƙanƙantarsa ba. Tana yiwa kuma yana ɗan wani ƙani a gida, shi ƙanin bai samu shiga cikin lissafi ba, amma shi yayin ya shiga. Da kun ga sai babban ruhewa ta tare ƙaramar ruhewa. Sun saya musu turmi na shadda akan adadin wannan kuɗi da na ambata, domin marayun akwai maza, akwai mata. Maza su 750, mata su 750. To turmin shadda kowanne an siya kan naira 12,500. Aka sai turmi 750, wanda zai baku jumla an kashe naira 9,375,000. Haka atamfa an sayi turmi shi ma kowane ɗaya kan 12,500. An sayi turmi 750 akan kuɗi naira 9,375,000. Wannan shi zai gwada mana aikin da wannan kwamiti ta ɗauka. Sannan bayan wannan, kowane maraya ba shi kuɗin ɗinki. Domin ka ba maraya kyalle baka ba shi kuɗin ɗinki ba, ko ka ba maraya atamfa baka ba ta kuɗin ɗinki ba, har yanzu da saura. Saboda haka kowane maraya an ba shi kuɗin ɗinki naira 5,000 5,000. Saboda haka marayu nan guda 1,500, kuɗin ɗinkin su zai tashi akan naira 7,500,000. Sannan kwamitin marayu ya yi kashe-kashen kuɗi wajen tattara wayannan marayu, tantance su, siyo waɗannan kayayyaki, ɗauko su da sauran hidindimu da ake na yau da kullum akan aikin. Kwamiti ta kashe naira 2,305,000. Waɗannan lissafi da aka haɗa su ne za su ba ku naira miliyan 66 waɗanda muka ce kwamiti ta kashe zuwa halin yanzu. Mun tara miliyan 76, mun kashe miliyan 66. Har yanzu dai ba kai mu kasa ba. Akwai saura ko? To bari ku je inda gizo yake saƙa. Har yanzu akwai sauran ayyuka da kwamiti za ta yi ne da Allah. Kuma da ƙarfin Allah za mu yi, Allah ya amince. Su wayannan marayu akwai course da ake wa iyayensu mata domin a koya musu sana'a. Domin idan uwar maraya ta samu sana'a, za ta yi riƙe 'ya'yanta.
Ƙwarai kuwa.
To bisa wannan, kwamiti ta zaɓi marayu iyaye mata, iyayen marayu mata guda 200 waɗanda za a koya musu sana'o'i na hannu kuma a ɗan ba su jari. Waɗannan mata za a raba musu jari na naira miliyan 10. Jari na nawa? Naira miliyan 10. Wani zai ce har yanzu dai ba a kai mu ƙasa ba. Za a kai ku. Idan ba ku manta ba, akwai ɗalibai da muke da su da duk shekara muke ɗaukar maraya 100 muna sawa a makaranta. Na ce zuwa yanzu muna da marayu da adadin su ya kai maraya 520 waɗanda aka sanya su a ina?
Makaranta.
A makaranta. To waɗannan marayu guda 520, kowane maraya ana kashe naira 50,000 a kan shi. A iya ɗan abin da yake buƙata, domin a makarantar gwamnati ake sa su ba private ba. A ɗan masa uniform, a siya masa littafi, da ɗan kuɗin jarabawa da ɗan, to kowane maraya ana kashe masa naira 50,000 a kowace shekara. Kenan a wannan shekara idan za mu ci gaba da lura da wayannan marayu guda 520, muna da buƙatar 50,000 sau 520, wanda shine miliyan 26. Miliyan 26.
26.
Tafiya ta ƙara tsawo ko bata ƙara tsawo ba? Tafiya ta ƙara tsawo. Bayan wannan akwai aurar da marayu da ake yi guda 30. Guda 20 ordinary marayu, guda 10 marayu mahaddatan Alƙur'ani mai girma.
Kamin Ramadan da wata ɗaya an zo an yi wannan program. To bana ma an sanya wannan program ɗin a cikin tsarin aikace-aikacen da kwamiti za ta gudana a wannan shekara. Aurar da wayannan marayu guda 30 a budget da kwamiti ta yi zai laƙume kuɗi naira miliyan 37,670. Marainiya guda nawa? Aurar da marainiya guda 30. Allah sarki baiwar Allah. Ko kwanan da na san aure da ya kai a Najeriya, wani aurar da yarsa, kayan da yar ta sa a biki, daga kayan da aka sa a kamu, kayan da aka sa a buɗar kai, kayan da aka sa a Mother's Day, kayan da aka sa a Bachelor's Night, kayan da aka sa a Arabian Night, Sisters Day, suturar kawai da ta saka ta sanya kaya da ya kai na sama da naira miliyan 100. Iya kayan da rigunan kawai da amarya ta saka kamin a gama bikin, ba kayan auren da aka yi mata ba, iya rigunan da ta saka. In yau an sa rigar miliyan 7, gobe za a sa ta miliyan 5. Mai arha ita ce za ce miliyan 2,300,000, kuma tela daga Lagos za a kawo shi. Kayan bikin kawai, amarya ta sa kaya banda da ƙawayenta, ita kadai ta sa kaya na sama da naira miliyan 100 kamin a gama bikin. Muna maganar malaria guda nawa? 30, da kayan aure, da kayan kicin, da gado, da katifa, da zanin gado, duka aka lissafin miliyan 37,600. Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu iko yi. Sannan akwai gidajen marayu da ake tallafawa, gidaje na musamman marayu da iyayensu suka ƙara rayuwarsu suna yi wa addini aiki. Za ka samu ɗan agaji ne ya ƙara rayuwarsa yana yi wa addini aiki, Allah ya karɓi rayuwarsa ya bar marayu. Malami ne a islamiyya ya ƙara rayuwarsa yana karantar da 'ya'yan jama'a, Allah ya karɓi rayuwarsa. Ire-ire wayannan. To akwai waɗanda kwamiti ta zazzakulo su, waɗanda ake ɗan kai musu tallafi. Waɗannan bayan Allah da aka zaƙulo ana tallafa musu da wato 50,000, 100,000, gwargwadon gidan girman family ne. Abinda kwamiti ta yi bajetin za ta kashe akan wannan shine naira miliyan 5. Daga nan sai koya wa marayu maza sana'o'in hannu, shi ma kwamiti tana yi. Wannan shekarar an yi bajetin naira miliyan 5. Domin marayan in ka ɗan rene shi ya girma, ka ɗan samu wata yan marainiya ka ɗan haɗa shi aka yi mashi aure. To in ka ɗan koya mai sana'a, ita ma ka ɗan koya mata sana'a, kuma ka ɗan bata jari, auren sai ya mai sai ya raka. Shi yasa ku duk auren da aka yi ta ɗaura wanda duka Allah ya wa auren rakin albarka. Yanzu in za a zo ma sai a zo mana ɗaurin da kurkurin yaro, sai a ce ai ɗaurin auren da aka yi na bariyar nan, to da uwarsa a ciki, akan hanya aka samu production, to shine wannan. A lissafe-lissafe budget da aka yi domin koya wa wayannan marayu sana'a, in Allah ya da kwamiti za ta kashe naira miliyan 5. A yanzu kwamiti tana da buƙatar kuɗaɗen da za ta yi waɗannan ayyuka da lissafa, inda ciko zai biyo yartai. Abinda kwamiti take nema a halin yanzu shine naira miliyan 83,670. In Allah ya da Allah zai ba mu iko sai mu yi wayannan ayyukan gaba ɗaya. Za ku yi mamaki, Allah sai ya gwada muku shine Allah. Daga nan zuwa sanda za mu rufe tafsir, za mu ga gudunmuwar da Allah zai kawo. Bayan mun rufe kamin Ramadan din ya kare, wannan wata mai falala, za ku ga gudunmuwar da bayan Allah za su kawo. Bayan Ramadan ya kare, har shi Allah yana nan, kuma aikin yana nan, kuma biyan tana nan, ladan tana nan. Za ku ga mai Allah zai ci gaba da yi, yadda a wannan shekara sai an yi executing duk wannan activities da aka lissafa a cikin wannan project. So muna addu'a kwamiti Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfafa ta. Ku da kuke ba da sadaka ake waɗannan aikace-aikace, muna addu'a Allah madaukin sarki ya ƙara ƙarfafa ku, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. To bari ku fahimci abin da nake gaya muku.
Yanzu ma bayan Allah sun ci gaba da kawo gudunmuwa. Bayan Allah sun ci gaba da Kawo gudunmuwa.
Kawo gudunmawa.
Ana rama.
Makalla.
Akwai Muhammad A. Muhammad A ya yi kuma marayu da gudunmuwar kuɗi ₦250,000.
A. Allah.
Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsa albarka, ka yi rayuwarsa albarka. Daga nan akwai BG and Sons Global Limited. Ga alama sunan kamfani ne. To BG and Sons Global Limited sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦200,000.
Allah.
Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsu albarka, Allah ka ƙara musu jari, ka yi wa ma'aikatan su albarka. Akwai Umar Siraju Suleiman, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsa albarka. Daga nan akwai Domin Marayu Charity Foundation. Wata ƙungiya ce ita aikin ta irin wannan aikin ne, tallafawa marayu. Duk da aikace aikacen da ke gabata, ta ce wannan majalisar ma sai ta kawo gudunmuwa. Shi ne wannan ƙungiya ta kawo gudunmuwa ta ₦50,000. Allah ka saka mata da alkhairi, ka ƙara musu albarka. Wasu bayan Allah su biyu sun ba marayu gudunmuwar kuɗi ₦50,000 50, jumla ₦100,000. Allah ka saka musu alkhairi, Allah ka samu da su mai maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da firdaus na tashin alkiyama.
Amin. Amin.
Wasu bayan Allah sun aiko mana gudunmuwar kuɗi ₦10,000 10,000, kowa a cikinsu su 15, jumla ₦150,000. Allah ka musu albarka, ka yi dukiyarsu albarka, ka yi rayuwarsu albarka. Masu ba da gudunmuwa daga ₦100 zuwa ₦5,000 sun aiko mana gudunmuwar kuɗi ₦146,500. Allah ka saka musu da alkhairi. Matasan masallaci, mutanen masallaci da suke ba da gudunmuwa sun aiko da gudunmuwa ta ₦39,650. Idan ka haɗa wannan gudunmuwa, ya Allah duka Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Idan ka haɗa wannan gudunmuwa, an samu gudunmuwa ta ₦1,036,150. Wannan shine abin da baya ta haifa.
Not below.
To ba shi zai ba ku sha'awa ba. Sai kuma ga wani bawan Allah, bai faɗi sunan shi ba. Shi kuma ya ce ya fahimci babu abin da ke ɗan tada wa ɗan Najeriya ƙura kamar dala. Kamar Eh, wannan dalar da ta Amurka, yar koriya koriyar nan.
Dala.
Ya ce yanzu a je gidajen biki ana raba maka dala, da gidan da ya sa ba za a ba maraya dala ba. Wannan bawan Allah ya ce to ga dala Amurka dala 1,000 ya ba da gudunmawa marayu.
140,000 da wani abu.
Dala 1,000, yan canjin suka ba mu lissafi, za mu ba ku lissafin a Hausa yadda za a gane da lissafi yake. Amma da kuɗi ne mai yawa da ya haura miliyan 1, ya kai wajen miliyan 1 da wajen 400,000.
Eh, correct.
To muna addu'a Allah ya sa musu albarka.
1.4.
Allah ya ƙara wa dukiyarsa albarka. Ya Allah, wanda ya ba marayu dala, Allah ka ƙara masa dala. Ya Allah, ka samu dala kamar kwantena da ya gaba shi. Akawun namba na marayu 0004553753. Zan maimaita: 0004553753. Banki Jaiz. Name: JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja.
Amin.
Daga baki da suka ziyarci majalisinmu a yau akwai Associate Prof, shi ne Farfeso Bashir Idris Lifinin Jama'a. Ina Farfesa? Rabi ke kaɗan saboda ba duka suka sanka ba. A takbir, a takbir! Wannan bawa Allah da ko gan shi shi kaɗai a zaune, kamar mutum 50 ne aka dunkule a wuri ɗaya. Wallahi in nace zan ga muku aikin da yake wa addini, in kai wasa sai ka ji har wata hasada hasada tana nema ta kama ka. Tun daga nan da Allah ya kawo mana shi, Allah ya buɗe wa al'ummar arewa, al'ummar arewa, in ka ƙara cewa ka saka al'ummar musulmai, Allah ya buɗe masu ƙofofi na buɗe makarantu na kula da lafiya da kiwon lafiya a arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya baki ɗaya. Ban san irin taimakon da Allah ya mana ta hanyar wannan bawan Allah ba. Kamin su zo, idan na baku lissafin yadda muke, abun ba kyau.
Wallahi kana iya cewa kamar bambanci tsakanin sama da ƙasa ne. Amma yanzu cikin taimakon Allah da jaruntaka da wayannan bayan Allah suka nuna, da yadda suke bi suna ƙarfafa mana gwiwa da ƙarfafa gwiwa al'ummarsu, a ga an buɗe irin wayannan makarantu a ko'ina, to kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Abin da muke addu'a from Allah ya ƙara maka tsawon rayuwa, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka. Ya gayyace ni na je mai wa'azi a can Kafancan. Jama'a ya kai na ziyarci asibiti da suka gina ta al'umma musulmai, kuma kun san hali da al'ummar mu suke da rauni a wannan area. Idan ka ga asibitin ne da suka asasa ta, ko a nan Abuja ka yi ta zaka ce san barka. Wallahi ba musulmi ba, har kiristoci suna cin albarkaci kuma suna amfana. To irin wayannan yan boko muke so, wayanda sun yi boko suna da tunanin mai addini kawai, ba dan boko kawai da kuma irin ta bature ba da su muke buƙata ba. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Akwai shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Gombe, kuma National Organizing Secretary na Majalisar Agaji ta ƙasa, Injiniya Salisu Muhammad Gombe. Muna tare da injiniya tun jiya. A duk da ɗan gida ne bai ke abin nan, duk da ɗan gida ne amma ya bai wataƙila ko waɗanda suka gangaro daga a takbir. Kada wannan farin gemu nan su ya ba ku tsaro. Allah kada mu ne. Daga ba ko da tsaye hakansa sai muka bai da shi damu. Don haka muka ce yaro zo dole ya taso. Wato injiniya kusa ya cikin addu'a, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Idan ka ji shugaba zai wa'azi ya kan mimbar ya ce yan uwana yan izala assalamu alaikum, to su yake magana kansu. Shi wani karatu ne sai an yi shi da zurfi zaka fahimci inda ya taso da karatu inda ya nufa. Tun jiya muna tare da shi a wannan wuri, da shi aka gudanar da harkokin marayu ɗazu, kuma har yanzu muna tare da shi. Kuma daga cikin abin da ya Abuja a jiya akwai zuwa ya duba shugaban kwamitin marayu na jihar Gombe da yake kwance a asibiti a nan Abuja, yana dan fama da ciwon kafa. Ya haɗa ni da shi a waya mun yi magana. Ko yaushe da cikin aikin addini ake. Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana. Daga nan cikin baƙi da suka zo yau akwai babban shehu malami, Malam Haruna Isa Mobe, babban limamin masallacin Juma'a na Five Alive. Za muna tare da malam ko? To muna addu'a Allah ya kara malam lafiya. Shi Malam Haruna Isa Mobi muka ce masa giwa.
Wasan giwa.
Shi ban san ya ma zan iya faɗin alaƙa ta da shi ba. Lokacin da ya zo jihar Gombe karatu, ni ma ina jihar Gombe a lokacin. Sai wani abu ya faru. Dai inda za mu je wa'azi tare za mu je, ni nake ja mashi baki. Malamin da Allah ya bashi hikima da fasaha da basira, ba zai baka sha'awa ba sai kun je ƙauye, ana so mutumin ƙauye a koya masa addini ya gane Allah. Lokacin da za a gane addu'a akwai professionals. To haka aka yi ta bugawa. Wani kuma Allah da muka zo za mu yi aure sai zama sunan matarsa Maryam, ni ma ta Maryam. Kuma sai muka zauna gida ɗaya, sai aka samu Maryam A da Maryam B. To yanzu mai wa'azin da aka zama gidansu ɗaya, ka san ai da'awa ta sai abin da mita ta nuna. To haka muka ci gaba da isar da saƙon Ubangiji har lokacin da Allah ya dawo da shi nan birnin tarayya Abuja. Ya daɗe a nan Abuja yana karantarwa yana isar da saƙon Ubangiji. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Harkar marayu ta ce lokacin mu da yawa yau kuma ya kamata ta ci. Domin an ce lokacin abu a yi shi. Bayan Allah ku ci gaba da kawo gudunmuwar marayu. Allah ba zai daina ba ku matuƙar kuna ba marayu. Ku kalli abin da kuka fara yi kamar kaɗan kaɗan, ku ga yadda abin yake ƙara girma. Ku ga yadda tasirin abin yake ƙara tasiri a cikin al'umma. Matuƙar kuna yi ba ku daina ba, shi kuma Allah ba zai daina ba ku abin da za ku bayar ba. Kuma wallahi Sadaka ba ta taɓa kawo talauci ba. Sadaka ba taɓa kawo talauci ba. Allah ya ƙara buɗa muku.
Amin.
Allah ya ƙara wa arzikin ku albarka. Allah ya ƙara wa dukiyar ku albarka. Allah ya tsare ku daga kowace sharri. Allah ya tsare ku daga kowace fitina.
Amin.
Turawa da suke sai sun hargitsa mana Najeriya, Allah ka hargitsa su gaban mu zauna lafiya. Bandit da suka sa Najeriya gaba, Allah kar ka ba su nasara. Allah ka ba gwamnatin Najeriya nasara a kansu.
Amin.
Allah ka ba jami'an tsaron mu nasara a kansu.
Amin.
Waɗanda ake haɗa kai da su ko a gwamnati ko a 'yan siyasa ko a jami'an tsaro ko a 'yan kasuwa ko a sarakuna ko hakimai ko a cikin iyayen ƙasa ake ƙara cutar da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah kai ka san su.
Sallallahu
Idan a ilimin ka na gaibi za su gyaru, Allah ka gyara mana su. Idan ba za su gyaru ba, ya Allah ka tsintsince su gaba ɗaya ka watsa cikin teku. Ka bar mu ya Allah mu ci gaba da bauta maka a Najeriya cikin kwanciyar hankali. Ana raba idan ba kwana ina za mu tashi.
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما.
Na'am.
فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Wato ɗan adam ne problem. Ɗan adam yana da matsala. Bari ku ji halin ɗan adam. Shi yasa ɗan adam za ka taimake shi, ka taimake shi dan wa? Ka taimake shi dan Allah. Kada ka taimake shi wani sunan nan gaba ka zuba da ruwa za ka taka da shi. A ba haka ɗan adam yake ba. Bari ku ji mu'amalar da ya yi wa Allah kamin kai mamakin mu'amalar da ya maka. Na san dai abin da Allah ya masa ka fashi, wa halice shi?
Allah.
Wa ya ciyar da shi, shayar da shi?
Allah.
To bari ku ji alaƙarsa da Allah. Allah ya ce wa idza massal insana dhurr. Idan ad-dhurr ya shafi mutum, menene ad-dhurr? Rashin lafiya. Menene ad-dhurr? Talauci. Menene ad-dhurr? Aka kwamiti a wajen aiki za a kore shi. Menene ad-dhurr? EFCC yana gwamna aka cinno masa bala'i, ana so a raba shi da kujerar shi. Abin da zai cutar da ɗan adam hankalinsa ya tashi. Me abduru? Jari a kasuwa ya kare, kasuwa ba ta tafiya da ke. Duk wannan duru. To yayin da abduru ya samu ɗan adam, Allah ya ce da ana li jambi. Wato za ka ga yana addu'a. Allah ya ce wallahi har daga kwance. Za ka ga mutum rashin lafiya ya kai rashin lafiya yana kwance, amma mai yake Daga kwancen ya daina addu'a?
Addu'a.
Bai daina addu'a. Allah ka ban lafiya, Allah ka ba da sauƙi. Au qa'idan, ko kuma daga zaune, shi ya zo da ya samu damar ma ya tashi zaune ya addu'a. Au qa'ima, ko kuma daga tsaye, ko ya ce addu'a yake. To yanzu Allah ya tausaya mashi, Allah ya saurare shi. Allah ya ce falamma kashafna anhu durra, yayin da muka tausaya masa muka ce a yayi masa bala'i, rashin lafiya ne, to a bashi lafiya. Talauci da a yayi mai talauci, arziki zo. Zaɓe ke so ya ce abin ya sargafe, a bashi nasara, yanzu ya hau kujera an rantsar da shi, kuɗi sun fara shigowa ofishin. Yanzu Allah ya yi masa damuwa, bai da matsala ko? To maimakon ya gode wa Allah, ya ce Allah kai kuma mai kake so in yi, in yi tun da kamo abin da nake so. Marra, sai ya shure, ka allam ya na'una ila birrin masa. In ya fara iya shege sai ka rantse da Allah ba shi ne wanda jiye na yake roƙon mu yana cikin bala'i ba, da Allah. Sai ka ɗauka ba shi ne jiye nan yake cikin bala'i yana Allah ya Allah ya Allah. Saboda ya ne Ya warware har ya ma manta da Allah gaba ɗaya.
Inna lillahi.
To ɗan adam da zai shiga bala'i ya riƙe Allah, Allah ya fidda shi, ya manta da Allah. Me kake zamani da yana cikin bala'i kai ka da shi? Wai daga baya zai ya manta da kai haka dinga mamaki. Ni da za a ce kowa zai mu haka ba zan yi mamaki ba, amma dai kamar na ta'ala, a ce dai na ta'ala, na ta'ala. A wanda ta'ala bai ma samu magirbi ba, sai ya samu magirbi ya girbe maka hagu za a gane wani da ta'ala. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Wanda ita ce ɗabi'a ta ɗan adam. Ba a dogaro da shi.
Ungrateful.
Allah da ya halicce shi ma mutunci wa Allah. Qur'ani ya ce innal insana li rabbihi.
إن الإنسان لربه لكنود.
Yawa.
وإنه على ذلك لشهيد. وإنه لحب الخير لشديد.
Wato ina so ku gane wane ne ɗan adam. Da ka gane wane ne ɗan adam zaka gane da wa kake hulɗa, zaka samu su.
Gaskiya ne.
Allah ce innal insan, lalle shi mutum, ba ma ga mutum ɗan uwansa ba, li rabbihi, ga ubangijin da ya halicce shi ba, lakanu, mai butulci ne. Ɗan da ya tashi butulci, Allah da ya halicce shi ya fara yi wa. Da Allah wanda yawa Allah da ya halicce shi akwai wanda ya saura? Kai ka manta ɗan adam wanda za a yi shi na jariri ana tattare da yashi, uwa ta ci baƙar wahala ta haihu, tana son kayanta ta rukume ta lallaba, ya hana ta bacci, ha? Tana jin yunwa amma duk haka sai ta bashi nono ya sha. Amma kiriminal da ya fara haƙori, maman da take baki sai ce a nan zai fara training ɗin haƙorinsa ya ga suna aiki sosai ko ba su aiki, ita zai fara cita. Wa yake fara cizo? Wani shi duk alkhairin da masu da zai fara cizo.
Subhanallah.
Kuma ba lokacin maman fi kasa bata gama fitowa ba, sai ya mutu da ya zama ya ce wai kai kana ganin cewa wai za a samu matsala ba. Ɗan adam Allah ya fara yin mutunci ya yi ƙoshi, sadaka ce aka yi so kanka. Abin da ke gyara ɗan adam, imani da ilimi kada ke gyara shi. Allah ka gafarta ma.
Amin.
Sai Allah ya ce wannan kuma ɗabi'a ta ɗan adam ta mutunci ba, kar ku ɗauka bai sani ba. Wa innahu ala zalika la shahid. Lalle shi ɗan adam bisa wannan halin nashi kuma mai shaida ne, ya san halin shi ne, ya san haka yake. Wani mawaƙi ya ce mutum buhu ya ce, ya ce shi za ka dasa sai ya girma kuma ya yi inuwa ta yi lif lif lif, ka zo shan inuwar ya yi tawaye. Kai ka dasa, kai bayi, kai komi, har sai da ya girma inuwa tukuna, in ka zo shan inuwa ya ce shi bai san da kai ba. Halin waye wannan? Halin ɗan adam. Shi ɗan adam ɗin ya san wannan halin shi. Allah ce ba nan za ka samu matsalar ɗan adam ba sai in harkar akwai kuɗi a ciki. Allah ce wa innahu, lalle shi ɗan adam da hubbil kai wajen son kuɗi la shadid, wato mai tsananin son kuɗi tsiya ne da Allah. Akan kuɗi da kowa zai ba da, ba wanda ba zai bata da shi. Shi ne wa innahu li hubbil khair la shadid. Ana rama Allah ce innal insana khuliqa halu'a.
إن الإنسان خلق هلوعا.
Na'am.
إذا مسه الشر جزوعا.
Yawa.
وإذا مسه الخير منوعا.
Allah ya ce innal insana, ku tsaya ku sake jin halin ɗan adam ya ku bayin Allah. Allah ya ce lalle shi ɗan adam khuliqa, an halice shi halu'a, mai ciwon hadama. Halu'a kenan. Lokaci ba irin wanda aljihunsa ba ci. Shi ɗan adam ɗan hadama.
Da ciwon haɗama aka halicce shi. Ba abin da ke sai shi. Law anna li adama wadiyan min dhahabin la habba an yakuna lahu wadiya. Da ɗan adam zai samu rafi guda na zinari a ce duka nashi ne, sai ya ce ina ma guda biyu ne. Da Allah rafi na zinari ya zaka da shi. Da a ce rafin a ce ku ƙara mai su zama guda biyu, labtaga salisa, da sai ya ce to zo ta hanya za a bi su da uku. Haluwa ke inda ne sana kuriga haluwa ke. Kai Allah ka gafarta ma.
Ya Rabb.
Sai Allah ya ce bari ka ga yadda za ka gane halin adam. Idza masa sharru, idan sharri ya same shi, me sharri? Rashin lafiya. Me sharri? Talauci. Ha? Me sharri? Aka yi zaɓe ya faɗi. Ha? Idza masa Jazu'a, yarin karaki kenan.
الشر.
Duk sanda ka ji 'yan kasuwa na surutu, to kasuwa ba ta tafiya daidai, ba ta tafiya daidai. Nan ne kun ci alaga da ko gaisa Alhaji Mahmud ya kasuwa, to kai kasuwa ne ko zama komai ya tsaya, ba abin da ke tafiya wannan kasa, sai dai malamai, sai dai addu'a, sai taimako Allah. Wannan harka ba ta tafiya daidai ke. Wa idza masa alkhairu, da kasuwa za ta buɗe ya samu kuɗi, manu'a, sai ya shiru ko mushriki ya ci shiru a sha ruwa, ko labarin ba za ka ji wani dangana ya san maka manu'a, sai ya hana mai ba kowa. Haka da hana ko ba haka yake ba?
Haka yake.
Duk wata harkar kasuwar da ta buɗe ana samun kuɗi, ana samun riba, ana hada-hada, sai dai ka ga ana canja wa gidaje fenti, sai dai ka ga ana tada sabon gini, sai dai ka ga bakin motoci na shigowa anguwa, sai dai kana duba ina ɗan asabe a ce ya tafi Ingila, sai ba ka jin surutu. Amma da kasuwa ta tsaya, sai surutu, sai tsegumi, sai raki, sai cece kuce. Allah ya gafarta mana ramu da wani. Wanda Alhaji makwabcinsa bai da lafiya ya je ya da shi. Bayan sun kasa ya ce lafiya kalau. An kira likita ya duba kanku, ya ce ai ba sai likita ya zo ba, na san ciwon. Haka ba san ciwon, ce to da sauƙi, ya ce ina sauƙi yake. To menene ciwon? Ya ce da Allah ma na bar wannan magana. Ba na mu da wani mata ji menene ciwon. Ya ce kuɗi babu sun gane. Sai to zai hau kai na nasa manajan banki na jiro musu statement of account. Da na ga abin da ya saura a ciki, hankali na tashi, kai na sai ya dubi, sai jini na ya hau. Mara abu da ya ce nawa ne a cikin akawun ne? Ya ce za a kamar wannan magana. Wannan magana yana gaya muku ta kai kamar shekara 25 zuwa 30. Lokacin kuɗin Najeriya na da faɗi sosai.
Yadda aka yi bahin lashe ne.
Ana raba bai da aka fullace ne. Da ba na da wani ya ce kuma ko takardar nan. Ya ce ka gani abin da ya saura naira miliyan 5. Malam Rabu da tun da ya zo duniya lokacin bai taɓa ganin naira miliyan 5 ba. Ya ce Alhaji miliyan 5 kake da ita kake cikin wannan bala'i? Ya ce kalle ni da kyau. Kaga na kamar na cikin matsala? Ya ce a'a. Ya ce idan na maka za ka yadda? Ya ce wallahi mana ba sai ka rantse mun ba zai yadda. Ba mu taɓa tuhumar ka da ƙarya ba. Ya ce da wani faɗa maka wallahi tallahi billahi da la ilaha illa huwa, ba naira miliyan 5 ba, duk duniya ban da naira 5,000, duk duniya ban da ita.
Allah.
Ce duk duniya ba inda nake da naira 100,000, 5,000. Ya ce in na tashi da lalaba na je ina da naira 300, 200, ranar je nake kamar duk ni'imar duniya Allah ya sauka mun da ita. Na ce za ka gyara imani, ka gyara imani. Ɗan adam, Allah ya ce fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu. Bari ku ƙara gane shi da kyau.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Na'am.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
To ya?
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Mun ji hadisi na farko.
ولا تحاضون على طعام المسكين.
Mun ji hadisi na gaba.
وتأكلون التراث أكلا لما.
Haji matsiyaci har yanzu.
وتحبون المال حبا جما.
Menene maganin shi?
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Ya ku ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya san dan adam kuma ya maganin dan adam. Allah ya ce fa ammal insan, shi mutum ga halin shi. Idza ma mata lahu rabbuhu, idan Ubangiji shi ya jarraba shi, fa akramahu, ya girmama shi, wa na'amahu, ya bashi ne ya bashi kuɗi, shi bai gane jarrabawa shi. Maimakon ya tawali fa yaqulu, sai rinka alfahari yana cewa rabbi akraman, Ubangiji na ya girmama ni, ai babu kamar ni, waye sai ya ja da mu? Mu fa yanzu a ƙasar da wanda muka taka ya saurara ka ci mu yanzu billahi lazi ka gita gaban jirgin kasa. Shi bai magana cewa jarraba shi Allah yake. Wawa sai cika baki.
Ba maganar godiya.
Ba godiya ga Allah, ba san godiya ga Ubangiji. Allah ce wa amma idza mabtalahu, amma da Ubangiji zai jarraba shi, fa qadara alaihi rizqahu, ya kuntata masa arzikin shi, to nan kuma zai haƙuri ba, kuma sai kama fushi da Allah. Fa yaqulu rabbi ahanan, sai dinga cewa Ubangiji shi ya wulaƙanta shi. To yanzu wane irin cin mutunci Allah zai maka kamar hana ka kuɗi? Wai da Allah ya hana shi kuɗi ya ci mutuncin ɗan adam shi ne kuɗi. Wani akwai da ke cewa shi bai zo duniya sa'a ba, aka ce aka baka duniya sa'a ba, ya ce ka gani nan tun da na zo duniya miliyan 1 a ce ga ta a dunkule ta wuce, ban taɓa ganin ta ba, ya sa a ce na zo duniya sa'a? Wata da zo duniya bai taɓa ganin miliyan 1 dunkule tashi ba, saboda haka ba a sa'a ya zo duniya ba. Allah ya rufa maka asiri ka zo duniya ta hanyar uwa da uba, ba zina aka haife ka ba. Ka san babanka, ka san mahaifiyarka. An samu ci gaba ko ba samu ba?
Wanne ma?
An samu. Rufin asiri ne ko ba rufin asiri ba?
Wanne ma?
Rufin asiri ne ko ba rufin asiri ba? Aka haife ka a Islam, ba sa ma Jacob ba, aka sa ma Yaqub ko Abdurrahman. Rufin asiri ne ko ba rufin asiri ba ne? Wa amma duk da haka ba wani dan mahaukaci ne a duniya ya baka komai da komai, amma duk da haka wai baka san duniya sa ba saboda ya baka kuɗi ba. Wa ya ce maka dan adam kuɗi kadai ke buƙata kamar ya rayu? Allah ya ce kalla bal la tukrimuna al-yatim. Ba shi ne matsalar taku ba, da za ku samu arzikin ma ba kwa girmama maraya, ba kwa son taimakon maraya. Marayu wahala su ne a cikin marayu, cikin bala'i su ne, dan da dukiyar su ake yi, ba taimakon su ake yi ba. Allah mun gode maka da ka samu cikin layin masu taimakawa maraya.
Amin ya
Allah ka ƙara mana ikon tausaya maraya.
Amin.
Allah ya ce wala tahadduna ala ta'amil miskin. A duk ajandar ku ba ku tattaunawa ya za a yi miskinai talakawa a taimaka musu da abinci. A Najeriya duk sanda muka zo irin wannan magana akwai mutanen da sai mu musu addu'a. Irin su Abdulaziz Yari Shatiman Mafara, Allah ka duke shi albarka.
Irin AA Rano a jihar Kano, ka je ka ga tirela tirela kayan abinci da ake zuwa ana rabawa bayan Allah. Irin su Dahiru Mangal, Dahiru Bara'u Mangal a jihar Katsina, ka je ka ga irin aikin da ake yi. Ka je ka ga santa santa nawa aka buɗe a jihar Katsina, nawa aka buɗe a jihar Kano, nawa aka buɗe a Kaduna, nawa aka buɗe a Lokoja, kai har Makka da Madina an buɗe santa na ciyar da bayan Allah abinci. Wasu daga kamfanonin da suke yin abincin ma na san su. Wannan shi ake cewa arziki. Amma Allah ya baka arziki baka ce da kowa ba. Dan ganin tebur ɗinka mutum huɗu dama yake ɗauka. Kaga daga kai sai wa? Sai matarka. Sai wa? Sai ran shi. Sai wani da ya hau shi. Irin wayannan bayan Allah da na lissafa, Allah ka ƙara wa dukiyarsu albarka.
Amin ya.
Allah ka tsare dukiyarsu daga shigar kowace irin asara.
Amin.
Allah ya ce wa ta'kuluna turas aklan lamma. Yau fa maraya masu fara cinye dukiyarsa ƴan uwansa da dangin shi. Wani kawu, wani baffa. Sannan uban ke dare ba ruwan shi da maraya. Yanzu an mutu an bar wa maraya kuɗi, wa zai da zama? Sai ka je shi a bashi ƴaƴan shi zai riƙe. Mun taɓa samun irin wannan kesin. Bayan shekara 2 aka zo bincike, wai wata mota mai ce ta bata, kuma an san da suna cikin gadon yaron. Ba ma shi ba haushi ba, an da wata ƙaton gona. Wai eh to sanda aka raba gadon nan babu shakka gonar nan akwai ta. Amma daga baya ba a san yadda aka yi ba, gonar nan an neme ta a rasa. Magana ne gona an rasa ba. An raba.
Akramakumullah.
Liman, gona tana da kafa ne? To ina take? Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Ga ku da bala'i sun kuɗin tsiya. Kuma kuɗin ba ku tara ku amfani al'umma ba, ai dai ta tara. Allah ya ce mu je zuwa. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka. Idza dukkatil ardu Dakkan dakka.
Dakkan.
Kai da kaji wannan magana ka san ba wasa a ciki. Da kaji wannan magana ka san Ubangiji ba da wasa yake ba. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka, ay dakkan ba'da dakki.
Dakkan. Allahu
Shine ma'anar dakkan dakka. Wannan ƙasar za mu niƙe ta. Bayan an niƙe ta, Allah ya ce bata niƙo ba, a ƙara niƙe ta, inji Allah. Shine dakkan Ba'da dakki.
ba'da dakkan.
Duk titin da ka gani ya rushe ya wargaje. Duk wani titin da ka gani an yi laifin shi. Dakkan ba'da dakki. Wa ja'a rabbuka, sannan Ubangiji ka yazo. Ubangiji ka Wal malaku, a daidai wannan lokacin mala'iku kuma saffan saffa, sun yi sahu sahu, in ji Allah.
Yazo.
Mala'iku sun yi sahu sahu. Ga mulka an zo da mu an tara mu. Ga sahun mala'iku kewaye da mu, ina zaka ci? A lokacin ne Allah zai ce wutar jahannama a je a kawo ta nan, a jawo ta a zo da ita. Shine waji'a Yawma idhin bi jahannam.
yawma idhin.
A wannan rana za a zo da wutar jahannama, in ji Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce za a zo da ita kewaye da ita sarƙa 70,000 aka daura wutar jahannama.
sallallahu alaihi
Sarƙa nawa? 70,000. Kowace sarƙa kuma mala'ika 70,000 ke riƙe da sarƙa. Mala'ika 70,000 sau 70,000. Mala'ika ɗin fa ya shigo nan birnin tarayya Abuja da fiffike ɗaya zai iya tallabar Abuja gaba ɗaya da area kansa ɗinta nan da kewaye, su Gwagwalada, su Abaji, su Karshi, su Bwari, su Juwa, ya yi hajijiya da su duka, da Bila da headquarter Izala da upside down. Mala'ika ɗaya zai yi wa Abuja wannan. Amma mala'ika 70,000 sau 70,000 za su jawo mai wutar jahannama a ɗan kawo ta a kanta. Kamar za a yanka bijimi ranar jajibiri na karamar sallah a ƙauye.
Sai a ɗaura masa igiya, a ce a ɗan jawo shi a zagaya da shi gari domin jama'a su gan shi, su ga irin bicimin da za a yanka mana. To haka za a jawo wutar. Amma duk da haka, da ita da mala'ikun nan jaye jaye ake. Mala'iku 70,000 su dubu su ja ta tana, ta ja su tana. Idan ta ga makiya Allah, idan ta yi bincike, sai ta bincike mala'ikun nan gaba ɗaya. Shi ne Allah ya ce wata ran kullu ummatin jasiya.
وترى كل أمة جاثية، كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
A lokacin wata ran kullu ummatin jasiya, sai ga kowace al'umma ta fada da durmushi a wannan lokaci. Allah ya ce kullu ummatin, kowace al'umma a wannan rana, tud'a, ana kiranta, ila kitabiha, zuwa ga littafin. Allah ya ce al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. Yau ake saka ka muku da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Idan ka gane ɗan adam a falsafa ta Qur'ani, babu abin da ɗan adam zai yi a duniya baka mamaki.
Gaskiya.
Shine marraka allame da una ila durrin masa kazalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'maluna. Kamar haka aka ƙawata masu wuce gona da iri irin abin da suka sace suna aikatawa. Allah ka tsare. Dan gara dan gara.
Ƙato.
To dan gara ka ya isa maganar marayu ta cinye mana lokaci. Amma dan gara ka za mu da kai gobe. Sai mu naushe maka, mu daure tambaya ne ko mu ƙara daure mata. Da ta yau da ta gobe duk sai mun daure su.
Insha Allah.
Duk da dan gara ka na bai ya birgita zuwa matsayin da yake ba. A samu da mushi dole sai mun daure shi, sai ya daure. Sai ya daure. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa.